Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko course na karatun da ya kamata ku yi, ko garurukan da ya kamata ku je neman kuɗi, ko ƙasashe, ko zama don samun ɗaukaka da buɗi, ko sunayen da ya kamata ku sanya ma yaranku don samun buɗi da ɗaukaka, da kuma irin course da abubuwa da fahamai da muke badawa na jarirai da dai sauransu. Da ma dai duk wani shawari da ya danganci rayuwar ɗan adam muna badawa insha Allah. Tun daga kan manoma, ‘yan kasuwa da dai sauransu. Kuma wannan shawari muna badawa shi ne ga Kirista da Musulmi, ga farin fata da baƙin fata, ga Bature, Balarabe, kowa ma zai iya shigowa cikin wannan taimako da muke badawa. Kuma muna ƙara sanar da jama'a cewa duk wanda ya saurari wannan bidiyo namu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10. Shi ne hadiyan wannan alkhairi da muka zo da shi. Kuma wanda yake da hali ya iya yin hailala 284 don biyan buƙatunsa da kuma na al'umman duniya gabaki ɗaya. Sannan kuma da samun zaman lafiya a cikin ƙasashenmu gabaki ɗaya. Sannan kuma muna sake sanarwa cewa duk wanda ya kalla wannan bidiyo namu ya mana following, ya subscribing, ya sharing don al'umma su amfana. Kuma muna ƙara dai sanarwa har yau, wanda suka san sun ba mu kuɗinsu, sun ba mu dukiyansu, sun ba mu haƙƙinsu don mu musu aiki ko bincike ba mu samu yi musu ba, to da Allah kar su gaji, su ci gaba da mana tuni, su kira su mana tuni ko WhatsApp, saboda muna mantawa da wasu. Kun ga abu ne na duniya, mutane da yawa. Muna mantawa dai, muna iya ƙoƙari a ga an cika wa mutane alƙawari, amma wasu dole muna mantawa, kuma list ake duk da haka. To saboda yanayin jama'a da yawa, yau za mu yi bayani ne akan aurarraki masu mahimmanci wanda lallai duk wanda ya kai irin wannan aure to lallai zai samu ɗaukaka da buɗi insha Allah a rayuwarsa. To za mu yi bayani akan auren mai suna Abdullahi da Fadima, Jamila da Adam, Naziru da Khadija, irin su Aliyu da Sa'adiyya, irin su Moses da Mata, irin su Joshua da Victoria, Joshua da Deborah kai, irin su Aminu da Safiya, irin su ko Safiya ko Aminu da Safiya ko Mubarak ko Aliyu za ta iya aura, ko kuma Sani da Mansura. Duka wannan shine bayanin wa'innan sunayen da kuji mun kawo, su ne za mu ba da tarihin yanda auren ke kasancewa. Amma da sunayen mutane sun fi miliyan 1, sun fi miliyoyin mutane suna nan masu irin wannan auren. Amma wannan mun kawo misali ne, mun kawo wasu daga cikin wannan aurarraki ne wanda in dai aka samu, in dai aka yi wannan aure, insha Allah za a samu buɗe da ɗaukaka. To da farko dai shi wannan aure, aure ne wanda yake da albarka. Yana da albarka sosai. Ana samun wato shuhura. Idan mutum mai harkan shuhura ne, ko harkan waƙa, ko harkan fim, ko harka da ya danganci siyasa, ko wani sabga dai da ya danganci shuhura wanda yana so duniya ta san shi, to ya nemi irin wannan aure. Kuma za a ga mutum ya tara dukiya da wadata sosai. ‘Ya'yansa ma da za su fito a cikin wannan aure Za ka gan su ma in mata ne za ka ga sun auri 'ya'yan manyan masu kuɗi, ko su auri sarakai, ko su auri manyan malamai. Ga su nan dai su ma 'ya'yan sukan taso cikin jin daɗi. In mazan ne ma za ka ga Allah ya ɗaukake su. Kuma sannan wannan aure za ka samu akwai yawan baƙi da yawan zuriya, musamman mata. Wani yakan zo mata su fi yawa, wani maza su fi yawa, amma mafi yawanci an fi samun mata. Kuma duk wanda aka haife shi a cikin wannan aure za ka samu ya zama babban mutum. Kuma duk wanda ya wannan aure za ka samu ba zai yi talauci ba insha Allah, sai dai idan baya addu'a. Sannan kuma shi auren biyar, ko da ɗaki ka shiga ka kulle, shi wannan aure da muka kawo na wa'innan mutane da ma dai wanda ba mu kawo sunansu ba, ko da ɗaki mutum ya kulle sai an ƙwanƙwasa an ba mutum kuɗi, sai an ƙwanƙwasa an kawo mai sababbin kwastomomi, sai an ƙwanƙwasa an zo mai da sabga wacce zai samu alkhairi mai girma a cikinta yana kwance. To sannan kuma aure ne da yake kawo shuhura akan sabgan duk mutum da yake yi, shuhura sosai. Sai dai idan mutum baya yawan addu'a, baya yin dafa'i, to ƙarshe ai ta haɗa ka da matan naka, in ba kai da gaske ba ma sai ku rabu. Sai kun rabu kuma kaga komai ya canza. Wani kuma kaga an jarabce shi, kuɗin na zuwa, yana ganin kuɗin kamar hauka, kuɗin ya yi yawa da ɗaukakan, sai ya dinga ganin cewa a bara ma ya sake ta ya auri wata, yana ganin wayansa ne. To duk ana samun irin wannan. Sannan matan takan kasance mai tsananin kishi saboda son mijinta. To wata kishin ne ke sa su rabuwa. In ta ga ƙila yana kula 'yan mata, yana son wancan, yana son wancan. Wani saboda aure ne da Allah ke ba mutum farin jini idan ya yi shi. To wani wannan farin jinin zai sa ya dinga yawan kula 'yan mata. To ka ga ita kuma kishin matan sai ta sa ta kawo kishi, ka ga an rabu. Sannan kuma ita matan takan kasance mai tsananin kishi saboda mijinta, za ta yi masa soyayya na gaskiya. Mafi yawanci za a ga matan wannan aure tana mijin soyayya na gaskiya. To malamai sun ce auren biyar, shi wannan aure da muka kawo, wato shi ne wato auren da yake da kyau matuƙa wajen tara dukiya, in dai ka cire auren biyu. Yawwa, kuma shi kowa ma na iya ya samu dukiya da wannan aure. Shi kuma auren biyu sai 'yan kasuwa su samun kuɗi da shi. Sannan kuma duk wannan a cikin tsari ne na tafiyan falaki. Tabbas auren biyar aure ne mai kyau sosai. A ɓangaren aure masu kyau ana samun dukiya mai kyau sosai da ɗaukaka idan ana tattali kuma ana addu'a. Sannan kuma idan ma'auratan suna dage da addu'a, akwai soyayya mai ƙarfi a wannan aure da samun yara masu albarka. Dukka mazansu da matansu za ga Allah ya ma yaran albarka, ga yawan baƙi, gidanka ba zai dinga rabo da baƙi ba. Mafi yawanci masu wannan auren idan suka yi baƙi ma sun fi samu. Sai ga wani yana tsoron baƙi, su kuma ka ga baƙi na ta zuwa, ana ta samu. Sannan kuma wasu malaman sun ce an fi haihuwan yaran mata da yawa a cikin wannan aure. Sannan wasu malaman sun ce ana samun ma'auratan, an fi so ma'auratan su dage da addu'a saboda irin hau da ke ciki idan mutum baya yawan addu'a, baya yawan dafa'i. So samu ma ka haɗa magani irin na a haɗa maka ibali na wanka, ka aje shi a gidanka kawai kai ta wanka. Eh, ai ta wankan magani. Don Allah ya kan kuɗi ba ƙaƙƙautawa, ka dinga samun kuɗi da ɗaukaka kenan. Sannan kuma wannan aure idan mutum baya yawan addu'a ana fuskantar jifa, yawan sihirai na maƙiya da kuma sharri na aljannu. Wani ma sai ka ga sun sa har auren ma ya lalace. Eh, ko kuma dukiyar mutum ya ta lalacewa. To shine dai sharaɗin wannan aure. Kuma duk wannan sunaye da muka kawo, in dai ka san su a zahiri, insha Allah sai ka ga suna samu. Eh, wannan abun a zahiri yake. Duk wanda ka sani yana da irin wannan suna da muka kawo kuma suna da irin wannan aure, ka bibiya ka ga yadda rayuwarsa take wajen ci gaba, saboda ilimi ne. Sannan kuma musamman a ce an samu awon jalabi a cikin wannan bayanai da muka kawo, a ce an samu musharakan biyar kuma awon jalabi mai kyau, insha Allah za a yi mamaki. Sannan kuma kowa yana iya yin wannan aure, musamman wanda yake da abin yi, ko yake da kasuwanci, ko yake da wani sana'a, ko aikin gwamnati, ko aikin ɗamara da sauransu.
Insha Allahu da wuri zai dinga samun promotion, sannan kuma ana samun zaman lafiya a cikin wannan aure in dai ana addu'a. In Allah ya sa, musamman ma a ce a samu matsalubai ne, haɗuwan nari da hawa'i ko ma'i da turabi, kai, ai abin ya wuce inda ake tunani. Eh, a ce an samu matsalubanci, ai sun kun zama 'yan gatan duniya wajen dukiya. Amma ba wai sai lalle matsaluban ba. Eh, dole auren biyar ɗin sun kasu kaso wajen biyar, kaso uku. Akwai auren biyar ɗin da bai kai wani ba, akwai wanda ya fi wani, akwai wanda kuma shine na sama. Eh, amma wannan dukka wannan sai in kun kira za mu iya tantance muku. A wasu malaman suka ce ko da mutum baya haihuwa, idan mutum ya nemi wannan aure, in Allah ya yarda zai samu wato haihuwa. Ma'ana duk wanda yake ganin cewa shi juya ne, ko wacce ake ganin ita juya ce, to ku zo mu haɗa muku, mu faɗa miki irin namijin da za ki nema aurensa, in Allah ya sa ya yarda ku yi aure, ki gani za ku yi ta haihuwa, sai kun gaji da haihuwa. Haka kai ma idan Allah bai nufa kana haihuwa ba, ka zo in gaya maka sunan macen da in ka nema wanda take auren biyar tsakaninka da ita, insha Allahu za ka dinga ganin yawan haihuwa da yardan Allah. Sannan kuma a lallai kam mutum ya dai dage da addu'a, ko da wannan aure ana so mutum ya dage da addu'a. Eh, kar ka ce wajen an faɗi aure mai kyau, aure mai buɗi, ka yi shi wai ka ce za ka kwanta. A'a, ai Allah subhanahu wata'ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yas'alillah yaghdab alaihi. Duk wanda baya roƙon Allah, baya addu'a, to fa Allah yana fushi da shi. To in baka addu'a, in ka samu fushin Allah, sai ga abubuwa duk sun rikice maka. To wannan suna da muka faɗa, wanda suke da irin wanda idan suka masu irin suna mazajen da ya kamata su nemi irin matayen da za mu kawo. Abdullahi zai iya neman Fadima ya aura, irin wannan auren ne. Jamila za ta iya neman Adam, ko Adam ya nema Jamila, shi ma wannan auren irin wannan auren ne, za a samu buɗi. Haka Nazirun da ya samu Khadija, irin wannan auren ne, ko Khadija da ta samu Naziru. Haka Sanin da ya samu Mansura, ko Mansuran da ta samu Sani, irin wannan auren ne. Haka Aliyun da ya samu Sa'adiya, ko Sa'adiyan da ta samu Aliyu, shi ma irin wannan auren ne. Haka Moses ɗin da ya a ɓangaren Kiristoci da sauran yaruka, mai suna Moses idan ya nema mace mai suna Mata, irin wannan auren ne. Muhammad da ya nema mace mai suna Ramlat, ko Aliyu da ya nema mai suna Ramlat, ko Mubarak da ya nema mai suna Ramlat, ko kuma Aminu da ya nemi mai suna Ramlat, irin wannan auren ne, ko Jamilu. A haka Joshua, mai suna Joshua wanda ya nema auren Deborah, ko Deborah da ta nema Joshua, irin wannan auren ne. Haka Aminu da Safiya, ko Mubarak da Safiya, irin wannan auren ne insha Allah. To wannan dai da haka muke sanar da wanda suke so a fidda musu da nasu, za su iya tuntuɓar mu, za su iya biyo mu ta WhatsApp ko kira, insha Allah za mu gaya musu irin nasu. Kuma wannan bayanai da muke gaya muku ilimi ne mai zaman kansa, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Hakika Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai girma, yana cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Kun ga ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, shine wanda ya kasanya hasken rana, wal qamara nuran, da hasken wata, wa qaddarahu manazila, ya kaddarta musu manazil, masaukai. Sune ayan da Allah subhanahu wataala yake faɗa a can, ya ce wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Abraj su ne manziloli na taurari, masaukan burjai na ɗan adam, su kuma burjai su ne ɗabi'an ɗan adam. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab, dan mutane mu san adadin shekaru da lissafi. Adadin shekaru ta nan ne muke fidda kalanda da duk wasu lissafai da za ku ji ana yin sa a kimiyya, da za ku ji malaman geographer suna yi da astrology, duka dai shine wajen fidda kalanda da wasu lokutan sallah. Wal hisab, da kuma lissafi shi kansa na lissafin rayuwa, kwanan wata, shekaran shi kansa, lokacin sallah, lissafin kuɗi, lissafi na awo, na awon gida, awon fili, awon ƙere-ƙere da wasu sauran. Shi yasa za ku ga tun mutum na yaro abin da ake fara koya mai a makarantar nursery maths.
To wannan maths ɗin da kuke ganin wasu na wuya wuya kaza kaza, ai ba wannan ake so ka gane ba, a'a, ana so ne ka san lissafin rayuwanka ai. Gabaki ɗaya maths idan ku dube ta lissafin rayuwa ce. To shi yasa za ga komai an yi sa a namba ne. Hatta komai da ka sani a namba aka yi shi. Sunanka namba, namban wayanka namba, account ɗinka namba, komai. Idan aka ce an goce ma namba, sai ka ga an yi aure. Idan ba a samu namban da ta dace da kai ba, sai ka an ce mutum ya aure mace mai farar ƙafa. Nan ko ba wata mace mai farar ƙafa, kawai daga kai ne ka je ka aure wacce ba daidai da namban ka ba a rashin sani. To shi yasa ga irin wannan bayanin na genotype da ake ta yi, lokacin da aka fito da shi a asibiti za ku ji ana ta jahilcin abun, ai kaza kaza ƙarya ne, a dogara ga Allah kaza kaza. A ilimi ne. Kuma cikin hikimar Allah, daga an je an yi mistake ko an gaya maka an samu rashin haɗuwan, an auna ku a asibiti an ga abun an samu bambanci wajen group naku na jini, to sai ka ga an je ana haihuwan masu sikila da sauransu, ko yaran su ta zuwa ba rai. To kun gani, ilimi ne. Kuma wannan ilimin da kuke gani suna faɗin sa a Alƙur'ani nan da aka cire. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ma khalaqallahu zalika, ba mun halicci haka ba, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Yufassilu ayati, mun bayyana ayoyi daban-daban, li qaumi ya'lamuna, dan mutane fa su sani. To saboda haka ya kamata mu tsaya mu nemi ilimi, mu san ilimin rayuwarmu da na aure da na sana'a dukka yana nan. Mun yi bidiyoyi da dama, ga su nan mun sake su a YouTube da TikTok da sauran shafukanmu. Kuma Allah subhanahu wataala yake cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa kasara. Kuma ya ce tada'u ya ibadillah fa'lamu anna Allah lam yanzil da'an illa anzalahu shifa. Kuma ya ce ku nemi magani ya bayan Allah, ku sani cewa Allah bai saukar da cuta ba sai face ya saukar da maganinta. Ku sani cewa wanda ya sani alimahu alima, wanda ya sani ya sani, wa jahila jahila, wanda kuma bai sani ba bai sani ba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aratta amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan famdi wa in kana sharran fantahi. Kuma Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'uha mar'atu salihah. To kun ga babu yanda za a yi ka samu jin daɗin duniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya ce na mace ta gari, dole sai ka nemi macen da yake an samu daidaituwan ɗabi'an ku ya zo, auren ku da zaman lafiya. Saboda mun gaya muku da auraraki wanda ba a zaman lafiya suna nan burjik, da masu talauci, masu menene, dukka idan kuna bibiyan bidiyon mu za ku yi ta gani. To saboda haka ka je kai aure an samu saɓawan nan ba ku samu jin daɗi ba, kuma kai ta zagin matanka ba ta jin magana, ba daga laifinta ba ne, tana auren wani za su zauna lafiya. Namban ne bai haɗu ba, ai kamar account ne ko namban waya, ana gocewa sai kaga an ba wani ko an kira wani ko an tura ma wani ko ta ƙi shiga. Sai kai ta kira a ta reach of the moment ko kuma please try again later ko switch off, ranka ya ta ɓaci. Amma daga mutum ya tafi wajen network ya kunna waya sai ka same shi in an baka namba daidai. Saboda haka da haka muke sanar da masu buƙatar zobe na kariya da ɗaukaka, gashi muna ba da shi. Wannan zobe yana kawo ɗaukaka da kariya da dukiya. Muna da shi kala-kala ne, akwai mai dutse, akwai mara dutse. Ga wanda yankunansa babu zaman lafiya, an mutum na da dukiya babu kwanciyar hankali, insha Allah idan ka sa wannan zobe za ka samu kariya ga sharrin mutum ko aljan ko sharrin 'yan fashi da ɓarayi da dai sauransu. Duk mai nufinka da sharri zai koma kansa, kuma Allah zai ɗaukaka ka ya buɗa ka, ƙarshe ma maƙiyanka za su dinga jin tsoronka. Akwai kuma mai kadimi da dai sauransu, suna nan da yawa ayyukansu da kuma samun ɗaukakan kasuwa. Insha Allah suna nan dai kala-kala. Yawwa, saboda haka za ku iya bibiyan mu don ku samu. Wannan kuma kafi ne na gida ko gari, ko gida ko gari. Shi ma insha Allah idan ka sa a gidanka ko ka sa a garinku, insha Allah Allah zai kiyaye garinku da azzalumai masu cutar da al'umma. Insha Allah Allah zai kiyaye ku, za a samu kariya da tsari ga sharrin mutum ko kuma aljan, kuma za a samu albarka a gari ko gida. Wannan kuma turare ne na samun kwarjini da farin jini a wajen miji ko saurayi ko budurwa Ko bazawari da dai sauransu, da samun zaman lafiyan aure da ɗaukakan kasuwa da kuma karya sihiri da farin jini da kwarjini. Wannan kuma na sabulunsa ne, shi ma dai ana amfani da shi kuma yana gyara fata insha Allah. Wannan kuma sabulu ne na sanyi, duk masu fama da matsalar sanyi, insha Allah idan sun yi aiki da wannan sabulun da sauran cututtuka kowane iri ne, Allah zai kawo musu waraka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Kama da ikon Allah. Mubarak Sani.